Eh, akwai, ya riga ya wuce, na ce na yafe wa kowa. Dangane da rashin lafiya na ne. Wanda in baka manta ba, shekaran jiya kai ka kawo ni har gida, ina haki na kasa tafiya. To yakan ɗan tashi sakamakon magungunan da nake amfani da su gaskiya sun ƙare kuma sun ƙara tsada. Da na kan siye su 36,000, yanzu sun koma kusan 67,000 da takwas. So akwai wanda suka ringa surutai a kaina, wanda wannan ne ya taɓa ni har na sa na yi magana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yau kowa dai ya san sunanka. So amma dai ina so yanzu ka faɗa mana da cikakken sunanka da kuma takaitaccen tarihinka.
To alhamdulillahi. To alhamdulillahi, sunana Tahir Muhammad Fage, jarumi a Kannywood. An haife ni a jihar Kano 1956. Na yi makaranta ta Kano har secondary school. Daga baya na je Bulgaria na ƙara karatu, na dawo na fara aikin gwamnati da ma'aikatar cikin gida, wato internal affairs. To daga baya sai aka haɗe mu da ma'aikatan yaɗa labarai. Kuma na fara kariyar wasan kwaikwayo na 1972, 1972, wata ƙungiya mai suna Gyaranya, wanda da ƙungiya ce muka kafa ta muna aikin gayya, makabarta, tituna, kwalbati haka. To sai muka ga yana da kyau mu ware wani ɓangare na wasan kwaikwayo. To alhamdulillahi, daga nan kuma sai aka
Na fahimce ka, yaka ce ainihin Kannywood ma kusan ku kuka fara ƙirƙirar ta.
To gaskiya kusan haka ne kam, alhamdulillahi.
Kenan ta ɓangaren aikin gwamnatin da kuka yi shine kuka yi creating, ya za a ce an fara, ko kuma irin aikin ku ne ba da umarni irin cewa a yi wannan abu?
Aikin gwamnati daban. Wannan ƙungiya ce muka ƙirƙiri ɓangare na wasan daɓe. Daga nan.
Me wasan daɓe?
Wato stage drama.
Ok, wanda za a hau a kan stage a yi drama irin wanda ake yi a makaranta da.
Yawwa, alhamdulillah. So daga nan a lokacin gidan talabijin tarayya suna haɗe da gidan rediyon Kaduna da sauransu. To sai muka wani program mai suna Ƙaiƙayi Koma Kan Masheƙiya. To daga nan alhamdulillahi, mulkin farar hula da ya zo, sai Abubakar Rimi sai ya ƙirƙiri wani channel nan Government House mai taken CTV.
CTV.
Wanda yanzu ita ce aka bayar Abubakar Rimi Talabijin, ARTV ya Yes.
ARTV. Haka ne. Gaskiya. So yanzu daga irin fara harkar, tunda yanzu an bar wancan an shigo za a ce harkar Kannywood.
Gaba ɗaya ba.
So irin daga fara harkar Kannywood, wanne irin mataki ko kuma wane irin alkhairai wanda ka haɗu da shi a harkar tamu?
To alhamdulillahi, suna da yawa, ba za a iya lissafa su ba. A dalilin wasan kwaikwayo na aure Baturiya, wanda mun tafi Ingila wajen sirikina, wato mahaifinta, shekara ta 12 a can wajensa. To na biyu, akwai wani shiri na wasu Indiyawa wai Wasiya. Cameraman ɗin ba Indiya ne, daraktan ba Indiya ne, soundman ɗin ma ba Indiya ne. Saura crew ɗin ne mutanenmu.
Baƙaƙe.
Eh, to lokacin da za mu je shooting ɗin Wasiya, na biya ta gida ne sallama da mahaifina. Sai aka ce ba shi da lafiya, ya je asibitin Malam Aminu. To a lokacin sai na ce su je, zan zo in same su, zan je asibiti, an ce ya je ba shi da lafiya. Suka ce a'a, sai dai mu je gaba ɗaya. To alhamdulillah, zan iya cewa ni dai akan mahaifina aka fara yin Tiyata idon ka biyu, a yi ma tiyata, kuma a ranar a sallame ka a ce ka tafi gida.
Kan Allah.
Lokacin da na je na gan shi shi kaɗai a zaune, sun ƙi saurara sama. To amma akwai wani dokta da ya ganni ni da shi muna magana, sai ya fito muka gaisa, ya ce, "Wannan fa?" Na ce, "Mahaifina ne." Ya ce, "Baba, me ya kawo ka?" Ya ce, "Gashi gashi." Ya bashi katin shi na asibiti, ya duba, ya ce, "Baba," ya ce, "in Allah da a yau zan ma aiki, a yau za ka tafi gida." Sai yake ganin abin wani irin Kamar wasa.
Kamar wasa.
To kuma idansa biyu ya masa tiyata, ya ce, "In ka ji zafi kawai ka ce ka ji zafi." Ya ce to, ya ɗan shafa wani ruwa, ya yi komai ga mai tiyata. Bayan awa 2 aka sallame shi, aka ce zai iya tafiya gida. Kaga wannan duk yana ɓangaren nasarori.
Ka ce ka auri Baturiya har kuka kuma America ne ba?
Ingila ne.
Ingila kai, sorry, Ingila. So tana nan ne har yanzu ko ba ta?
A, mun rabu.
Ba ku da ɗa da ita?
A, Allah bai ba mu haihuwa ba, sai dai ta yi ɓari har sau uku.
Ba za a samu Baturiya ba. Gaskiya ne. Daga fara irin harkar, still harkar Kannywood, akwai wasu irin ƙalubale wanda ka sassamu?
Eh, mun samu ƙalubale daban-daban wa'inda da farko sai dai namiji ya yi shigan mata a yi aikin.
Kenan sai a buga mu a rediyo.
So idan muka shiga Sabon Gari, za a ga mace tana zaune a ƙofar ɗaki, za ka ba ta ₦2, sai ka shiga ɗakin ka yi abin da za ka yi, ka yi tafiyarka. Idan ka ce zo mu yi fim, sai ta ce ta ba iska ba ce, ba za ta yi ba. To haɗin kai da muka fara samu su ne matan da suke zaune a Fanshekara. To su suka fara ba mu haɗin kai. Akwai wata baiwa Allah ta rasu, sunanta Amina. Akwai wani program na wani Musa Jalingo, ni na rubuta fim ɗin kuma ni na yi directing. To a ɗakinta muka sauka, kuma ta yi mana welfare, ta fito a aikin, muka ɗauko ₦5 muka bata. Sai da ta kewaya Fanshekara tana cewa in za ta dinga samun ₦5 ta daina karuwanci. To mu kuma jin wannan abun, sai duk wanda zai aiki sai mu ce je ka Fanshekara nemi wanci. To a haka dai alhamdulillahi muka cire ta daga wannan sabgar Karuwanci.
Harkar karuwanci. Gaskiya ne. In ka ce ₦5 ɗin nan, sai nake ganin irin kamar yanzu misali ₦5 ɗin nan yanzu ka kimanta mana ita a kamar shekara nawa ne lokacin?
Yana da yawa, yanzu dai zai kai tukunci kamar a ce ma an baka ₦50,000.
Gaskiya ne.
Yes.
So a irin still dai harkar irin Kannywood, ka san ku irin za a ce ku in aka ce final discussion kawai ku ƙarshe ne. So irin wanne irin faɗakarwa za ka yi wa waɗanda suke tasowa da kuma waɗanda irin da wanda kun je ku iyayen kowa ne. So wane irin abu za ka iya faɗa?
To, tatsuniyar gizo ba ta wuce ƙoƙi. Shine muna ba su shawara akan su ɗauki first, su ɗauki abin sana'a.
Gaskiya ne.
Na biyu, a kwatanta girmama na gaba.
Gaskiya ne.
A yanzu muka dubi masana'antar, discipline ya ɗan yi ƙaranci. Wallahi idan muka dubi baya, wanda a da a Fage social welfare ake taruwa, za ka ga wayannan manyan group ɗinsu daban, masu bin manyan daban, masu bin wayannan nasu daban. Saɓanin yanzu, daga nan aka koma Sabon Titi, daga welfare koma Sabon Titi, daga Sabon Titi shine aka koma Zoo Road.
Gaskiya ne. Muna ɗan jin labari.
Really.
Daga Fage aka fara harkar Kannywood, aka koma Mandawari, Sabon Titi.
Kannywood. Mandawari, Sabon Titi.
Yanzu sai aka sai da kuma Muka ɗan zo sai muka faɗo cikin Zoo Road.
Da ɗan Dago. Daga nan sai Zoo Road.
Gaskiya ne. So yanzu a irin mutanen da ka yi harkar fim da su, ko kuma ka fara harkar fim da su, su waye waɗanda irin mate ɗinka?
Akwai Ibrahim Mandawari, akwai Sha'ibu Yawale, Awwal Marshal, Balarabe Tela, Shehu Hassan Kano, Abdullahi Zakari, akwai Kwabon Masoyi, Ado Kwabon Masoyi, Su Bala Anas Babilata da dai sauransu, irin su Ado Ahmad Gidan.
Tare kuka ɗan fara harka da su.
Eh, mun riga Ado dai daga kaɗan, daga baya kuma ya biyo mu.
Gaskiya ne. An daɗe ana harka. So irin faɗakarwa za ka ƙara yi wa mu matasan mu da muka fara tasowa?
To, na farko ina ba matasa shawara, duk labarin da aka baka ka fara duba shi ka gani ya labarin yake. Ya soki addininka ko al'adarka ko zamantakewarka da abokanan zama.
Indai ya soki, indai ya zama irin wannan labarin wanda zai iya taɓa mutuncin family ɗinka Addininka.
ko waye, to yi ƙoƙari ka kai shi.
Gaskiya ne.
Idan ka duba, mu muna ƙoƙarin mu ga mun kare mutuncin abokanan zamanmu, saɓanin wanda su burinsu shine ya za su yi su su tozarta mu. Ka gani? So mutum ya dinga duban wannan.
Na so ne cutting, amma zan ƙara wata tambaya. Yanzu a cikin wannan harkar akwai wani abu wanda aka taɓa yi maka wanda ya ɓata ma rai, wanda ba ka iya manta da shi?
Eh, akwai, ya riga ya wuce, na ce na yafewa kowa. Dangane da rashin lafiya na ne. Wanda in baka manta ba, shekaran jiya kai ka kawo ni har gida, ina haki na kasa tafiya. To yakan ɗan tashi sakamakon magungunan da nake amfani da su gaskiya sun ƙare kuma sun ƙara tsada. Da na kan siye su 36,000, yanzu sun koma kusan 67,000 da takwas. So akwai wanda suka dinga surutai a kaina, wanda wannan ne ya taɓa ni har na sa na yi magana. To alhamdulillahi, maganan da na yi sai ya jawo hankalin mutane, kuma kowa sai ya gane cewa eh, lallai ba yi adalci a wannan abun ba.
Abun ba, gaskiya ne. Kuma tabbas na san labarin. Ka san ba komai ba ne in za ka yi a ce sai ka taɓo, tun da kamar yadda ka ce abin ya wuce. Kuma muna fatan ya ci gaba da wucewa, kuma muna fatan duk waƴanda suke cikin harkar irin ku manya waƴanda kuka daɗe kuka zama iyaye kuka zama kakanni, ce ko ba komai a samu wani supporting ko wani ƙungiya da za a ce ana tallafa ko ta yaya ne. To shikenan, na gode, Allah saka da alheri.
Ni ma na gode.
Ƙara gaisa.
Thank you very much.
Alhamdulillah, godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya yi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata 1 da yardan Allah. Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba, muna ba da maganin aikata istimnayi, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura, wanda hakan yana haifar da kankancewar gaba tare da lalata ruwan mani ya hana haifuwa, rashin ƙarfi, saurin inzali da yawan kasala, yawan mantuwa da ciwon jijiyoyi. Ina masu fama da cutar sikila, yaro ko babba, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, duk muna ba da maganinsu. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba da kankancewar gaba da fitar farin ruwa a gaba, ciwon mara na mata da rashin haihuwa. Matsalar jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata siya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman ya zo kusa da transformer, saman beni, shago mai nomba S63. Sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zuro, cikin Royal Plaza kusa da gidan MTN, hawa na farko, shago mai nomba B26. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nombobinmu ko kuma za ku iya yi mana magana ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab ɗaya take tamkar ta dubu. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku sai.